الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
إن شاء الله za mu dora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Insan. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 6. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da waɗanda suka yi ɗa'a ma Allah. Innal abarara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Allah ya ce lalle waɗanda suka yi ɗa'a ma Allah, suka yi biyayya wa Allah, suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam biyayya. Allah ya ce yashrabuna min ka'sin, za su sha daga wani kofi na giya, kana mizajuha kafura, wadda abinda ake garwaya shi da shi kafin a sha kafur ne. Ainan Allah ya ce wani ruwa ne, wani marmaro ne, yashrabu biha ibadullahi, wadda bayin Allah za su sha, yufajjiruna ha tafjira. Allah ya ce suna sarrafa shi yadda suke so a gidan aljanna. Allah ya samu a cikinsu. Wannan shine sifofi guda biyu da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar akan wanda ya yi godiya ma Allah da wanda ya kafirce ma Allah. Idan mutum ya yi godiya ma Allah bisa ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi, to ya dace da rayuwar duniya kuma ya dace da haɗuwansa da Allah. Idan mutum ya kafirce ma Allah, ya yi butulci, to ya ɓata rayuwar duniyarsa, sannan kuma zai yi mummunan haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Yau za mu tashi a farkon aya ta 7. Allah ya sa mu dace da daidai. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Waɗannan al'abarar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin za a shayar da su giya a gidan aljanna, za su sarrafa kayan shaye-shayensu yadda suke so a gidan aljanna. Allah sai ce to ba a banza aka ba su ba, aiki suka yi suka samu wannan abin. Yufuna bin nadri, Allah ce suna masu cika bakancensu, duk abin da suka lazimta ma kansu na da'a ma Allah, Allah ce suna cika shi, suna cika alƙawuransu, suna cika bakancensu. Wa yakafuna yawman kana sharruhu mustatira, sannan suna tsoron wani ini, shine inin alkiyama, wadda sharrin inin yana bazuwa ta kowane ɓangare. Allah ya ce yin waɗannan ayyuka, ƙudurce wannan aƙidar, Tana daga cikin abin da ya sa Allah ya musu wannan babban arzikin. Jama'a mun fahimta? Wannan kuma shine uslubin da Alkur'ani ya zo da shi. Liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Idan Allah ya ce wadda a dakiwa ne, to sai ya faɗi abin da ya yi aka dake shi. Idan ya ce a samar ma wane jin daɗi, to ba zai yi shiru ya wuce ba, don karkace ko ni ma ina ciki, sai ya faɗi irin ayyukan da wanen ya yi aka sa shi a ciki. Kaga idan kana fatar wannan jin daɗin, kai ma sai ka siffanta da waɗannan ayyuka. Jama'a mun fahimta? Idan ya ce a azabtar da wani, sai ya faɗi irin abubuwan da wanen ya yi ya fuskanci wannan azaban. To kaga idan ka siffanta da waɗannan ayyuka kuma baka son wannan azaban, sai ka tuba ka gyara. Idan kuma ka ci gaba da tafiya akan waɗannan munanan ayyuka, to kaga abin da ya same shi kai ma zai same ka. Jama'a mun fahimta? Haka Allah ya tsara Alkur'ani, sai ya ce qad aflahal mu'minuna.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
والذين هم على صلواتهم يحافظون. Allah madaukakin sarki ya ce qad aflahal mu'minuna. Allah ya ce mu'minai sun rabauta, mu'minai sun ji daɗi. Allah ya ce asirinsu ya rufu, sun rabauta rabo na har abada. Kamar wani ne ya ce Allah suwa kenan? Ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke da kushu'i a cikin sallarsu, da sun kabbarta sallah sukan tattara hankalinsu su mayar kan me suke yi a cikin sallah. Wallazina hum anil lagawi mu'ridun, su ne waɗanda suke kau da kai daga hayaniya da shiririta da ababen da ba shi da amfani. Wallazina hum lizzakati fa'ilun, su ne waɗanda suke ba da zakkan dukiyoyinsu yadda ya kamata, ko suke tsarkake zukatansu daga munanan ayyuka. Wallazina hum li furujihim hafizun, Allah ya ce su ne waɗanda suke tsare farjojinsu, ba su zina, ba su kusantan zina, illa ala azwajihim. Allah ce ba su biyan bukatansu sai ga matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da damar su ta mallaka na kuyanginsu, fa innakum ghairu malumin. Allah ya ce wanda ya biya bukatarsa ta wannan fiskan, irin waɗannan ba abin zargi ba ne. Fa man ibtaga wara a zalika, duk wanda ya nemi wata hanya na biyan buƙata ba wannan hanyar ba, ba matarsa ba, ba kuyangarsa ba, fa ula'ika humul adun. Allah ce to waɗannan su ne suke ƙetare haddodin Allah. Wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un. Allah ce su ne waɗanda game da amanoninsu da alƙawurra da suka ɗauka suna kiyayewa, suna ba da amana yadda ya kamata. Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, suna kiyaye sallah akan lokaci, suna kiyaye sallah yadda ya kamata. Allah ya ce ula'ika humul warisuna, waɗannan su da su yi gado. Me da su gada? Allah ya ce allazina yarisuna alfirdausa, su da su gaji aljanna firdausi, hum fiha khalidun, da su tabbata a ciki. Yanzu ka ji wanda suke shiga aljanna firdausi? Allah sai ya faɗi qualities ne. So ba abu ne da zaka zauna a inuwa ka ce Allah ka samu a firdausi ba. Ka yi addu'a yana da kyau, amma kuma ga aikin da ake a shiga firdausi. Jama'a mun fahimta? Duk lokacin da Allah ya ce ajiyar da wani daɗi, to baya shiru, don kar ka sa tsammani kai ma da kai, sai ya faɗi wadda ya ce ajiyar da shi daɗin me ya yi za a jiyar da shi daɗi. Duk lokacin da ya ce a walakanta wani, to Allah baya shiru, Sai ya faɗi mai wanan ya yi kafin ya ce a walakanta shi, don kai ma ka san matsayinka. Mun fahimta? A wani gu ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun.
إن المتقين في جنات وعيون.
Akhizina ma atahum rabbuhum.
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Malam, ka kashe wutan wannan abu.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون.
Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Allah ya ce lallai muttaqai masu tsoron Allah waɗanda suke kiyaye dokokin Allah, fi jannatin suna cikin gidajen aljanna, wa uyun da ƙoramai da maremari na gidan aljanna. Akhizina ma atahum rabbuhum, suna walwala da abin da Allah ya ba su a cikin gidan aljanna. Innahum kanu qabla zalika muhsinin. Allah ya ce amma fa kafin su shiga aljannan, Allah ya ce kyautatawa suke yi. Kamar wani ne ya ce Allah to me kyautatawan? Ya ce kanu qalilan min al-laili ma yahja'un, bi ma'ana ma yanamu. Allah ya ce in dare yayi dan lokaci kaɗan suke ragewa na bacci, ana ibada, ana sallah, ana roƙon Allah. Wa bil asharihum yastaghfirun, dab da asuba sai su kama istighfari. Wa fi amwalihim haqqul lisa'ili wal mahrum, a dukiyarsu akwai hakki kason wadda zai zo ya roƙa ya ce a taimake shi, wal mahrum da mai kamewa baya roƙon shi ma suna lura da shi su taimake shi. Yanzu innal muttaqina fi jannatin wa uyun, ba Allah ya faɗi aikin su ba? To haka yake a cikin Alƙur'ani. Haka Allah yake a cikin Alkur'ani. Idan ya faɗi abin da aka yi ma wani, sai ya faɗi abin da wanan ya yi. A wani gu sai ya ce khuzuhu fagulluhu.
خذوه فغلوه
Allah ya ce ku kama shi ku ɗaure shi,
ثم الجحيم صلوه
sannan ku ɗauke shi ku ƙona shi a wutar jahannama,
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
sannan ku kama shi ku ɗaure shi da sarƙan da tsayinta ya kai kamu 70. Kamar wani ne ya ce Allah to me yayi?
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Allah ya ce bai yi imani da Allah mai girma ba ne. Wala yahuddu,
ولا يحض على طعام المسكين.
kuma baya kwadaitar da ciyar da miskinai.
فليس له اليوم هاهنا حميم.
Allah ya ce a yau a ranar alkiyama kuma bayi da masoyin da ya isa ya cece shi. To ina dai an faɗi shi ma abin da ya sa aka ce a kama shi a ɗaure shi. To haka Allah yake. Waɗansu ne aka zuba su a wuta, su ma suka ji jiki, sai a ce musu ma salakakum fi saƙar.
ما سلككم في سقر؟
Wai me yasa ku a cikin wutan saƙir? Saƙar.
قالوا لم نك من المصلين.
Lam nakum minal musallin, suka ce ba ma sallah ne.
ولم نك نطعم المسكين.
Wa lam nakun nut'imul miskin, ba mu taimakawa miskinai da abinci.
وكنا نخوض مع الخائضين.
Wa kunna nakudu ma alqa'idin, muna kutsawa tare da masu sukan alqur'ani da musulmai, mu ma mu yi suka.
وكنا نكذب بيوم الدين.
Wa kunna nukadhibu bi yawmiddin, muna ƙaryata ranar alkiyama.
حتى أتانا اليقين.
Hatta atana al-yaqin, muna wannan harkan sai ga mutuwa ta zo mana. Ina so ma kun ji abin da suka yi. To haka alqur'ani yake. Haka alqur'ani yake. Duk abin da aka faɗa, saboda kar a zo ana taɗin gidan aljanna kawai kana kabbara, za ka ji me suka yi aka ba su aljanna don kai ma ka ɗauki hanya. To Allah da ya ba da labari innal muttaqina, ai wannan ka'idar shine da yawan musulmai ba su fahimta ba. Duk inda ka ji a Qur'ani, duk inda ka ji a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce zai taimake ku, zai kawo muku ɗauki, zai ba ku galaba, to fa sai kun yi abin da yake so ne. Jama'a mun fahimta? Allah zai taimaki musulmai, Allah zai ba su galaba, Allah zai ɗaukake su. To ba wai haka kara zube kuke Allah zai taimake ku ba. Ka'idar Allah, wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum, ku cika alƙawari na in cika muku nawa. In baka bi Allah ba, Allah zai bi ka ne? Inda zaka bi alƙur'ani zaka ga duk inda Allah ya zo da maganan zai taimake mu, Za ka ga yana kawo fa sai mun riƙe hanya. Inna lanansuru rusulana.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Allah ya ce inna lanansuru rusulana. Allah ya ce lallai za mu taimaki manzanninmu. Sai ya ce wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Kaji, wallazina amanu, bai ce da musulmai ba, ya ce da wadda suka yi imani na gaskiya. Fil hayati duniya, a rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhad, da ran da shaidu da su tsaya ba da shaida a gaban Allah, ba ranar alkiyama ba. Allah ce zan taimake su a duniya, zan taimake su a lahira. Allah ya ce alkawari ne, amma sai sun riƙe imani da kyau. To yanzu wadda suka mai da harkan bautan kaburburra, suka mai da harkan bautan waɗansu Allah, suka tsunduma a cikin tsafe-tsafe da kafirci, su ma za su samu wannan taimako? Walaqad arsalna min qablika rusulan.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Allah ya ce wa laqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim. Allah ya ce kafin ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun aika manzanni da yawa zuwa ga al'ummominsu, zuwa ga mutanensu. Faja'uhum bil bayyinat, waɗannan manzanni sun zo ma al'ummominsu da hujjoji bayyanannu, amma al'ummomin sai suka yi fada da su, suka yi fada da aiken da Allah ya aiko su da su. Fantaqamna min alladhina ajramu, Allah ce sai muka azabtar da su mujriman. Allah sai ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce ai hakki ne akan mu da mu taimaki mu'minai. Ina kun ji mu'minai? Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce ai hakki ne akan mu. Allah ya ɗora ma kansa hakki ne zai taimaki mu'minai, amma in kun yi watsi da addini, ina ruwansa da ku? A wani hadisi yake cewa idza tabaya'tum bil ina, idan kuka kama harkar kasuwanci, saye da sayarwa da riba a cikinsa, wa akhadhtum adnabal baqar, kuka koma harkar kiwo, wa raditum bizar'i, kuka koma harkar noma, abinda yanzu kuka sa a gaba harkar noma da kiwo, harkokin kasuwancinku da riba a cikinsa, wa taraktumul jihada, kuka yi watsi da jihadi don daga kalmar Allah, duk wani yunkuri don ciyar da addinin musulunci gaba, sallallahu alaikum dhullan, annabi ya ce Allah zai dora muku wani kaskanci, la yanzu uhu, Allah ba zai taɓa daga wannan kaskancin akan ku ba, hatta tarji'u ila dinikum, sai ran da kuka dawo kuka riƙe addinin ku. Ashe musulmai in suka lalace za su ga walakanci, haka ne ko? Ai da ya ce ba zai ba da dama ba, wallan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila.
ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Allah ya ce wallan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah ya ce Allah ba zai taba ba da dama makafirai, sai ya ce akan mu'minai ba. Akan mu'minai ya ce. Jama'a mun fahimta? Alqur'ani dalla dalla. To nan Allah ya yi maganar al'abara yashrabuna min ka'sin, za su sha daga kofuna na gidan aljanna, za su sha giyar aljanna. Kana mizajuha kafura, abinda aka garwaya giyar suke sha da ita kafur ne. Ainan kuma wani marmaro ne, ya shirabu biha ibadullah, wadda bayin Allah suke shansa a gidan aljanna. Yufajjirunaha tafjira, suna sarrafa wannan marmaro yadda suke so a gidan aljanna. Kamar wani ne ya ce Allah, to waɗannan mutanen me aikinsu? Sai ce yufuna bin nazari, suna cika bakancinsu. Mun ji aikin ku? Yufuna bin nazari, Allah ya ce suna cika bakance in sun ɗauka. Wa yakafuna yawman, sannan suna tsoron wani ini, kana sharruhu mustatira, wadda sharrin wannan inin yana yaɗuwa ta kowane gefe, shine alkiyama. Mafi girman abin tsoro shine ran da za a haɗu da Allah. Ran da za a haɗu da Allah, wannan ranar haɗuwa da Allah Wannan ranar ne Annabi Adamu yake cewa ni ma ta kaina nake. Annabi Nuhu yake cewa ni ma ta kaina nake. Haba malam, jarrabawa na duniya ma baka ci ba kake kuka, bare a yi tashin alkiyama baka ci ba. Jarrabawa na duniya ma za a je a zana jarrabawa, a yi jarrabawan baka ci ba ko baki ci ba, ki yi ta kuka ki shiga tashin hankali, balle jarrabawar lahira. Duk inda muka karanta kuma za ku ji Allah yana cewa ina jarabtan ku ne. To kowa zai je tsaya a gaba ga Allah, a yi mishi tambayoyi akan abin da ya aikata ya ba da amsa. Shi yasa sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan ba ɗalibin ilimi da ya yi zurfi ba, inda za ka tambaye shi da yawa cikin sana'a na sahabbai ba kowa ya sani ba, saboda yadda addini ya mamaye rayuwarsu. Mutum babban ɗan kasuwa ne, amma ana kiran sunansa kawai addini da ka gani. Duk su Sayyidina Usman ɗin nan 'yan kasuwa ne, amma yanzu kana ta Sayyidina Usman kasuwanci bai zai faɗo maka ba, addini ne zai faɗo maka. Ba baya kasuwancin ba ne. Sayyidina Umar ɗan kasuwa ne, rikakken ɗan kasuwa ne babba. Amma in an ce Sayyidina Umar addini, saboda su sun san wannan kasuwan da ake yin ita ma kasuwanta zai ƙare. Jama'a mun fahimta? Duk abin da mutum ke yi a cikinsu za ka samu addini shine a gaba. Amma yau ɗan kasuwan yau akan kasuwar zai dinga haɗa sallah. Eh, zai dinga haɗa sallah akan kasuwan, ana fitar da kaya ne a sto, yana ji ana kiran sallah. Haka da a ci gaba da aikin sai an gama an sallame tukunna su je su haɗu su biyu ko su uku su ma su yi sallansu. Rijalun la tulhihim tijaratun
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Allah ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Waɗansu irin mazaje ne, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, fatauci, saye da sayarwa, Allah ya ce bai taɓa shagaltar da su daga addinin Allah ba. La tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, saye da sayarwa, aje a nemo, Allah ya ce bai taɓa shagaltar da su daga addinin Allah ba. Wa iqami sala, taɓa taka musu birki akan tsayi da sallah ba. Wa ita'i zakka, da ba da zakan dukiyarsu. Kamar wani ne ya ce to wannan wa'insu irin 'yan kasuwa ne da duk harkar rayuwarsu da neman abincinsu bai taka musu birki akan addini ba. Allah ya ce ya kafu na yauman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Sun yi hakan ne saboda suna tsoro haɗuwa da wata ini tataqallabu fihi alqulub wal absar, wadda zukata da idan duna sukan jujjuya su fito turu-turu a wannan ranar. Tsoron wancan inin shine. To yanzu duk wannan sahabban da muka ambata sun kwanta dama, kasuwar duniyar ta ƙare, ana kuma kwanciyar kabari. Inda an biye wa kasuwancin da kwanciyar kabarin bai yi tsami ba. Duk wannan hayaniyar kar ka yadda ya sha gaban ka addini. Duk wannan hayaniyar, Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam faretin dawakansa aka mishi a fito da su ya gansu. Id urida alaihi bil ashiyi safinatul jiyad.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
Sai ya ce rudduha.
ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
Ya tsaya yana kallon su kawai sai rana ta faɗi bai da asar ba. Yanzu ba haka in ana convention ba, convention ba za a dakatar da shi a je a yi sallah ba. Wani taro in za a yi haka da a yi, mai ɗan imanin shi ya zame ya je yi sallah. Jama'a mun fahimta?
Suna wucewa, suna wucewa, suna wucewa. Id urida alaihi bil ashiyyi safinatul jiyad, fa qala, sai ya ce, inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi. Yace subhanallah, har rana ta faɗi ina kallon dukiyata, rudduha alayya. Sai ce duk ku dawo mun da dawakan. Fatafika masal Dusuki wal anaq, duk ya tsare su a wannan rana. Malamai suka ce a wancan shari'an ba a hana yin hakan ba. Kamar yanzu ne a ce wata harka ce ko sana'a, malam ka bar wannan abin haka, wata harka ce ko sana'a ta sha gabanka, in dai aikin, in dai sana'ar dole za ta ba da matsala wa addini ko sallah, to ka canza sana'a. A ka canza, zai kai ka yi baro ka. A zai kai ka yi baro ka, zai kai ka yi baro ka, zai kai ka yi baro ka. Ai ba sallan azahar ko la'asar ba ko sallan walha, kar ka yadda sana'a ta hana kai. Ka tsaya kai, akwai rananta, akwai rananta. La tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. To su haka suka yi addini. Neman kuɗi, suna neman kuɗi, suna komai, duk abin da ake na neman rayuwa suna yi, amma su dai ba su yadda wannan abun ya sha gaban addini ba, ba su yadda ba, ba su yadda ba. Ranan addini, ranan addini ba za ka san hakikansa ba sai ran da za ka bar duniya.
Allahu Akbar.
Eh, sai ran da za ka bar duniya.
Allahu Akbar.
To kullum ya zan musulmi yana faɗake akan duk abin da zai je ya dawo. Zai je ya dawo ko ba zai je ba? To kwanciyar kabarin ne ba za ka yi ba? Shi fa kwanciyar kabari, ko Allah ya ja ranka ka kai ran da za a yi tashin duniya, sai ka yi na shekara 40. Domin da busan farko da za a yi a mutu, da busa na biyu da za a yi a tashi shekara 40 ne. To ko an ja kwananka kamar shaidan ka kai ƙarshen duniya, to sai ka shekara 40 a kwance a kabari. Bare wata bana ma za ka mutu. Kwanciyan kabari, kai kaga yadda ake sa mutum, ko babu duka babu zagi, wannan kwanciyar ai akwai matsala in mutum bai shirya mata ba. To ɗaya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce yakan haddasa wa mutum fitina a kabari, Annabi ya ce shine annamimanci. Ɗaukan magana daga nan zuwa nan. Annamimanci bai taɓa barin mutum, bai taɓa barin mutum ya zauna a kabarinsa lafiya. Taɗi ake, kaji wane da wane suna taɗi, wane sun yi saɓani da matarsa kaza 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 da sauransu. Shikenan ka tafi wancan majalisin, ashe wane ma sun yi faɗa da matarsa ne. Ina ruwanka? Waye baya faɗa da matarsa? Jama'a mun fahimta? Yufuna bin nadari, suna cika bakancansu, wa yakafuna yawman, sannan suna tsoron wani ini, kana sharruhu mustatira, wadda sharrin wannan inin, fitinar da take cikin wannan inin mai yaɗuwa ce. Allah ya sa mu isa cikinta cikin aminci. Akwai wadda suke zuwa filin, Allah ya ce la yahzunuhumul faza'ul akbar.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Allah ya ce la yahzunuhumul faza'ul akbar, wannan babban firgicin, Allah ya ce su baya firgita su. Wata talaqahumul mala'ikatu, mala'iku ne da su tarbe su. Hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun, yau ne ranar da aka muku alƙawari da ku huta. Insha Allah, insha Allah.
Allah.
Allah ya ce daga cikin aikin waɗannan al'abrar, wa yut'imuna ta'ama, kuma suna ciyar da abincinsu.
Allahu
Ala hubbihi, akan son abincin suna so, ba wadda amfaninsa ya ƙare abinsu.
Allahu
Abinda suke so, abin da suke so, domin Allah sai da ya ja kunne, kar ka kuskura sai abu kai ma baka da bukatansa tukunna ka ce zaka ba wa bayin Allah. Ya na'am.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Allah ya ce ku yi infaki, ku taimaka da tsarkaka na abin da muka azurta ku da shi. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar ku taimaka daga mafi kyau tsarkaka kan abin da kuka nema, wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, da kuma abin da muka fitar muku daga ƙasa, amfanin gonakinku, in da ku bayar, Allah ce ku bayar da mai kyau. Kasan wani ko zakatul fitri wannan zai cire, sai masarar da ta huhuje kwari suka bata, ita zai ɗauka ya bayar. Haka ne ko ba haka ba? Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga mai kyau tsarkaka kan abin da kuka nema, wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, da abin da muka fitar muku daga cikin ƙasa. Allah sai ya ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun, kar ku nufi gurɓatacce ku ce da shi za ku yi infaki. Walastum bi akhizihi, wadda in ku ne aka ba ku shi ba za ku karɓa ba, illa an tugmidu fihi, face kun rintsa idon ku, ma'ana kun yi kyamarsa. Wa alamu, ku sani, annallaha ganiyun hamid, Allah mawadaci ne abin yabo. Tunda ma Allah da abawa, Allah ya ce a ba da mai kyau. Shine ma'anar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Allah ya ce lan tanalul birra, ba za ku riski matuƙar da'a ma Allah ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun yi infaki daga abin da kuma kuke so a cikin dukiyar. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi, suna ciyar da abinci bisa son abincin da ƙaunar abincin, miskinan, suna ciyar da miskini, wa yatiman, suna ciyar da marayu, wa asiran, suna ciyar da kamammu waɗanda aka ribace su a wajen yaƙi. Sukan cire dukiyarsu su 'yanta su domin su bauta ma Allah a cikin yanci. Miskinai waɗanda ba su da shi suna ciyarwa gare su, su taimaka marayu, suna taimaka musu. Allah ya ce wannan na daga cikin aikin da suka riƙe, sannan suka samu innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Mun yi bayani a mukaddima game da abin da ya shafi infaki, wato taimakawa da dukiya. Man sagir, taimakawa da dukiya shan kwana ne. Taimakawa da dukiya shan kwana ne. Taimakawa da dukiya bin yanke ne, yanke ne, yanzu mutum zai isa. Sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka ga yadda masu wadatan cikinsu suke infaki, suke ayyukan alkhairi da dukiyarsu. Sai suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka ce zahaba ahlud duthuri bil ujur. A wata riwaya zahaba ahlud duthuri bid darajatil ula wan na'imil muqim. Suka ce ya manzon Allah, masu kuɗi sun tafi da lada sun bar mu. Da gaske idan mai kuɗi zai yi aiki da dukiyarsa a inda ya dace, ya tafi da lada ko bai tafi da shi ba? Ya tafi da shi. Haka sahabbai suka ce zahaba ahlud duthuri bil ujur, masu dukiya sun kwashe duk lada. A ɗaya riwayar zahaba ahlud duthuri bid darajatil ula, masu dukiya sun tafi da darajoji maɗaukaka da ake samu a gun Allah, duk sun haye kujerun sun hau. Wannan imil muqim, masu kuɗi sun tafi da tabbatattun ni'imomi da ake samu a wajen Allah. Yusalluna kama nusalli, suka ce ma Annabi suna sallah yadda muke yi, wa yasumuna kama nasum, suna azumi kamar yadda muke yi, amma wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, su suna da rarar dukiya a hannunsu.
Da suke infaki da shi. Shi fa yanzu wanda ya gina masallacin nan ba sallah ba, ko hutawa kai da a bashi lada. Ko hutawa kai da a bashi lada. Idan masu dukiya sun san sirrin da ke cikin dukiya, to sun tafi, sun tafi. Amma dukiya ta ƙare, mota, gida, kaza kaza, iya inda dukiya zai tafi kenan. Ranka ya daɗe, baka more dukiya ba. Baka more dukiya ba. Yana daga cikin alkhairin infaki, taimako. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce sana'iul ma'ruf taqi masari as-su wa sadaqatu sir tudfi'u ghadabar rabb. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yaɗa alkhairi tsakanin mutane, sana'iul ma'ruf, yaɗa alkhairi tsakanin mutane, a dinga alkhairi, a taimaka ta nan, a tallafa ta nan, a ba da gudumawa ta nan, taƙi Masari asu. Annabi ya ce yana tsere hau irin shiga mummunan fitinan nan. Rigima ta taso kwatsam, wata fitina mai muni, wani tashin hankali, wata rigima a ofis ko a kasuwa, wata fitina ta gobara ta kaza. Annabi ya ce sadaka, annabi ya ce aikin alkhairi, taimako, tallafi da agaji yana tsare wannan. Baka ji masu bara suna cewa sadaka maganin masifa ba? Da gaske ne, maganin masifa. Wa sadaqatu sir, sadakar sirri da ake yin ta ɓoye, tudfi ghadabar rabb. Annabi ya ce tana bishe fushin Allah. Domin dama in Allah ya yi fushi, nan ne komai ke jagwalgwalewa, nan ne komai ke jagwalgwalewa, komai a rasa yadda yake. Kasuwa a buga, a hargitsa, a yi lissafi, a rasa ta ina kuɗi suka sulale. ‘Ya'ya a rasa albarka, gonaki a rasa albarka, ƙasa a rasa albarka. In Allah ya yi fushi, komai tsayawa yake. Annabi ya ce to yadda ake zuba ruwa mawuta tallafa, haka sadaka take bishe fushin Allah. Kuna fara sadaka, Allah zai muku afuwa. Kuna fara sadaka, karka dinga wasa da sadaka, karka dinga wasa da sadaka. To wanda yake da dukiya yana da makami ko bai da makami? Yana da makami, yana da makami. Shi yasa ka lura, duk inda ka ga waɗansu qualities da ake samun rabo a gun Allah, sai ka samu akwai taimakon jama'a, taimakon addini da dukiya a ciki. Yanzu wannan aya da an ya karanta mana, ai kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asharihum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal mahrum. Nan da aka zo sifar mu'minai, wallazina hum lizakati fa'ilun. Ai Allah yake cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allah Allah madaukakin sarki ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Allah ya ce ba shine kure maneji wajen da'a ma Allah ba, kai gaba gaba ne a wajen da'a ma Allah. Allah ya ce don kun juyar da fiskokinku gabar ko yamma kuna sallah, ma'ana riƙe sallah gamgam Ba shine kai matuƙa wajen da'a ma Allah ba. Kamar wani ne ya ce, to meye kai matuƙa wajen da'a ma Allah? Allah ya ce walakinnal birra, kai matuƙa wajen da'a ma Allah, man amana billahi. Na farko dai a samu imani da Allah, wal yawmil akhir, imani da ranar ƙarshe, wal mala'ikati, imani da mala'ikun Allah, wal kitabi, al kitab bi ma'ana al kutub, littattafan da Allah ya saukar, wa atal mala, haka ne ko? Wa Wan nabiyina, yayi kuma imani da annabawan Allah, wa atal mala ala hubbihi, Allah ya ce kuma ya ɗauki dukiyarsa ya ciyar, ya taimaka bisa sonta da yake yi.
Wannabiyina.
Zawil qurba, ya taimaka mai yan uwansa na jini. Infaki, in za a yi taimako, class na farko da ake fara taimako, Allah a Ƙur'ani ce uwa da uba. Qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini.
قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Allah ya ce idan kuka tashi infaki dukiyarku, Ubangiji ya ce ku kashe mai iyayenku. Wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ayyun nasi a haqqu bi husni sahabati, duk duniya wa ya fi cancanta ya ji daɗin zama da ni, wa ya fi cancanta ya more ni? Annabi ya ce ummaka, mamarka. Kana da kuɗi, ha sayi mota wa mamarka, ka ba wa ƙaninka albashi dinga kai ta inda zai kai ta. Kana da dukiya, kar ka bar mamarka ta dinga shiga keke napep. To da ka samu mutum yana da mota, matarsa tana da mota, ‘ya'yansa suna da motan kai su makaranta, amma uwarsa tana shiga keke napep. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Na ka samu ɗakinsa da AC, ɗakin matarsa da AC, ɗakin uwarsa ba AC. Yana faruwa ko bai faruwa? Wa atal mala ala hubbihi, Allah ya ce kuma ya ba da dukiyarsa a bisa sonta, zawil qurba, ƴan uwansa na jini. Su ma ƴan uwan, Allah a Suratul Baqara ya ce wal aqrabin, mafiya kusanci, su ma mataki bayan mataki ne, daga uwa, uba, sai babban yayu, kanne, haka ake saukowa, haka ake saukowa. To wani abokinsa ma ya fi amfanansa akan kanin ubansa. Haka ne ko ba haka? Abokinsa da suke abokantaka ya fi moran dukiyansa akan kanin uwarsa, akan wan uwarsa, ko kanin ubansa ko wan ubansa. Jama'a mun fahimta? Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba, ya taimaki yan uwansa. Na daga cikin problem da mutanen mu suke samu, idan mutum ya samu dama a rayuwa, waɗanda suka fi cancanta ya taimake su ba su zai taimaka ba, sai daman ta sun ce tukunne ya gane ya yi kuskure. Haka ne. Yaran gidansa da ka samu wancan ya mallaki gida, wancan ya mallaki mota, wancan ya mallaki fili, wancan ya mallaki jari. Ganan kannansa da yayunsa duk bai taimake su ba, sai ran da daman ta subce sai ya ga a tsakanin iya waɗannan zai rayu, waɗancan bai san ma inda suke ba. Haka ne. Ba an ce su ɗin karfa a taimake su ba ne, a taimake su, amma ga waɗanda suke na farko-farko, kafin wane, kafin su wane, kafin su wane.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Fa'ati dhal qurba haqqahu, Allah ce ka ba ma ƴan uwanka na jini haƙƙin su, kar ka damu. Wai kaninka ne na maka rashin kunya, a'a wane ne ya maka kaza, a'a wane ne ya maka kaza, kai haƙuri. Wannan alaƙan Ubangiji ne ya kullata. Wataƙil wannan kanin kan bayan mutuwanka shi zai tsaya akan yayanka. Waɗannan da suke kewaye da kan wataƙil ba za su iya riƙe ma yayanka ba. Ba fa mun ce kar a taimake su ba ne. Jama'a mun fahimta? Ai ko uwa wajen kyautatawa ta fi uba, haka ne ko? Kenan wani ya fi wani. Wannan ya ce wa Annabi, wa ya fi cancantar ya ji daɗi na in taimaka mishi ya samu walwala? Annabi ya ce ummak, mamanka.
Qala summa man? Yace sai wa? Yace ummak, mamanka. Yace summa man? Sai wa? Yace mamanka. Man summa man? Yace abak, sai babanka. Ashe kenan wajen kyautatawa uwa ma tana gaba da uba. Jama'a mun fahimta? To haka a 'yan uwan ma, haka cikin abokan ma, haka cikin duk wanda za a taimaka. To wani sai ya gama taimakawa kannan matansa ma tukunne ya fara taimakon 'yan uwansa. Wai maganar nan ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne. Ba fa na ce kar a taimaki kannen mata ba ne, amma dai kannen ka su suka fi cancanta ka fara taimakon su. Jama'a mun fahimta? Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba, ya ɗauki dukiyarsa ya ba da ita bisa sonta da yake yi, zawil qurba, ya ba ma 'yan uwansa na jini, ya taimake su, wal yatama, ya taimaka wa marayu, wal masakin, ya taimaka wa miskinai, wa banas sabil, ya matafiyan da guzurinsu ya ƙare, wa bana sabil wasa'ilin, ya taimaka ma waɗanda suka zo suka roƙa suka ce a taimake su, ya taimaka musu. Wa riqabi, ya ɗauki dukiyar ya taimaka wajen ‘yanta wadda yake bawa domin ya bauta ma Allah a cikin ‘yanci. Wa aqama salata, kuma ya tsaye da sallah. To kun ji inda sallan ta zo. Wa aqama salata, ya tsaye da sallah. Wa ata zakata, ya ba da zakkan dukiyarsa. Kenan kaga zakka daban, wancan daban. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, kuma suna cika alkawari idan sun ɗauka, ba su saba alkawari. Wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i, sannan suna da haƙuri da juriya a lokacin da talauci ta yi duka da kuma lokacin da cututtuka suka tsananta, bai sa ya je wajen boka neman magani. Wahinal ba'as, kuma suna da haƙuri lokacin da yaƙi ya tinkaro musulmai. Allah ce ula'ikal ladina sadaqu, to waɗannan su ne suka yi gaskiya a imaninsu. Wa ula'ika humul muttaqun, kuma su ne muttaqai masu tsoron Allah. Duk inda wani abu ya shigo na rabo a gaba ga Allah, sai ka samu akwai ciyarwa da taimakon bayin Allah a ciki.
Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta? Yanzu nan nake gaya su Malam Abdullahi, nan wajen da muke raba kunu, kunu ake rabawa, yanzu an jima wani ciwo wajen kunu, zai karɓi kunu ya sha. Kunu, malam, kunu. Akwai mai kuɗi ɗaya, in duk garin nan za su sha kunun, zai iya ba su kunu. Haka ne? To wani kunun zai zo ya karɓi wadda zai yi suhur da shi.
Allahu
Eh, zai karɓi wadda zai ajiye suhur da shi ne. Duk ga 'yan uwa nan, wani dab da shan ruwan zuwa yake da leda, a leda suke zuwa da leda, ana zuba musu abinci a leda su tafi da shi, wadda za su ci su yi suhur.
Allahu
Haɓa mana, haɓa mana. Ai irin wannan ne idan Allah ya zo baka azaba, ya zo hora ka, sai ya haɗa ka da ɗanka rigima. Haka ne.
La ilaha illallah.
Ga bayin Allah a cikin takaici da galabaita. Kusa dukiyarku ku taimaki jama'a. Ita dukiya, ko ka kashe ko kar ka kashe kuɗi, in ya kai biliyan 100, in ya kai biliyan 100, yalla ko in dai ka shekara 50 kun kusa rabuwa da ita. In dai ka shekara 50, wallahi kun kusa bye bye. Eh, ko ka kashe ko kar ka kashe, kun kusa rabuwa. Ko ka yi aikin alkhairi ko kar ka yi, kun kusa rabuwa da kuɗin. Ko ka taimaka ko kar ka taimaka, in dai ka kai 50 zuwa 60, kun kusa rabuwa da kuɗin ka, yallaɓai, kun kusa rabuwa.
Allahu Akbar.
Ku cire dukiya a Ramadan ku ciyar da bayin Allah. Jama'a su zama a cikin walwala na dai abincin da za su ci, na dai abincin da za su ci. Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci, ala hubbihi, bisa son abincin, miskinan, ma miskini, wa yatiman, da maraya, wa asiran, da kamamme. Duka suna sa dukiyarsu Wajen ganin sun cire su a cikin kuncin rayuwa. Ai shine a cikin Suratul Balad Allah ce falaqata hamal aqaba.
فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Allah ya ce falaqata hamal aqaba. Wai me yasa baka kutsa ka tsallake wannan hanya mai wahalar bi ba? Ita ce al-aqaba, irin hanyar da ke kan duwatsun hawa ne, gangara, zamewa ne, rikitowa ne, sai an riƙe an dafa kafin a wuce, ana ce mata al-aqaba. Allah ce falaqata hamal aqaba. Me yasa baka yi ƙoƙari ka tsallake wannan hanyar ba? Wa ma adraka mal aqaba. Allah ya ce me ya sanar da kai al aqaba da muke nufin ka tsallake? Allah ce fakku raqaba, shine ka cire dukiya ka yanta bayi su koma cikin yanci. Au iti'amun fi yawmin zi masgaba, ko ka cire dukiya ka raba abinci a lokacin da ake tsananin yunwa da bukatan abincin. Allah ce in kai haka ka tsallake. In kai haka Allah ce ka tsallake. Falakata hamal aqaba. Me yasa baka tsallake wannan hanya mai wahalan bin ba? Wa ma adraka mal aqaba. Allah ya ce me ya sanar da kai al aqaba? Allah ce fakku raqaba, yan tabawa, au iti'amun, ko ciyar da abinci fi yaumin zi masgaba, a lokacin da ake da yunwa da buƙatar abinci. Allah ce in ka ɗauki abincin ka ciyar to ka tsallake. Yatiman za makaraba, in ka tashi ciyarwan ka ciyar da marayu. Allah ya ce marayan kuma ya zama na kusa da kai, jininka, daga cikin yan uwanka. Wanka ya mutu, babbanka ya mutu, wani danginka ya mutu, to marayan ma ciyar da marayan da naku ne na family ya fi lada. Yatiman za makaraba aw miskinan za mataraba, ko kuma miskini talaka putuk, Allah ce ku taimake shi da abinci. Allah ce in kun yi haka kun ƙetare al'aqaba. To yanzu wanda yake da kuɗi zai ƙetare ko zai ƙetare ba? Eh, galibi, galibi, ba duka ba, galibin masu kuɗinmu in kana so ka ga gadara da kuɗi to ka je wajen bikin 'ya'yansu. Ka je wajen bikin 'ya'yansu. Wannan hall hall da ake ɗauka na event da sauransu, akan ɗauki guda ɗaya na miliyan 3, miliyan 4 a rana ɗaya. Eh, to a nan ne zaka ga kecere ne, a nan ne zaka san shi mai kuɗi ne. Amma ba zai iya zuwa cikin masallacin anguwarsu ya ce a cire kafet ɗin nan tunda ya tsufa mu saka sabo ba, ko da 300,000 ne ko 500,000. Haka ne, haka ne.
Dukiya ba su yi ba.
Haka ne.
Wani ma ɗan da ɗan drama ce sai wata motar miliyan 13.
13. Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. Innama nut'imukum liwajhillah. Kuma sukan ce lokacin da suka yi infaƙin, suke infaƙin, muna ciyar da ku ne. Innama nut'imukum, iyaka muna ciyar da ku ne, muna taimaka muku ne.